To fa, labari mai daɗi daga jihar Kano, wasu kuma mu ce labari mummuna ne a wajensu. Kotun da ta yanke ƙara a jihar Kaduna, wato Supreme Court, ta yi amai ta lashe, duba da takardun da ta fitar jiya na cewa lalle wannan sakamako da ta fitar ta yi mistake ne, Gawuna ba shi bane wanda ya ci zaɓe, Abba Kabir Yusuf shine wanda ya ci zaɓe, kamar yadda kuke gani a sama. So ra'ayoyin mutane da yawa, wasu suke gani kotun nan fa sun ga lalle lalle idan har abin da ya tafi a haka, lalle akwai gagarumin matsala a jihar Kano. Duba da wasu fayafayen bidiyo da suka fitar na wasu matasa cewa lalle su akan wannan abin su an danne masa haƙƙi, wallahi sai dai a kashe su. Kamar yadda kuke ganin bidiyon gashi a sama, lalle sun fito sun faɗa cewa sai dai a kashe su kan wannan kujerar ta Abba Kabir Yusuf.
Duk wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan shari'ar, na rantse da Allah ya fito ya faɗi gaskiyar al'amari, saboda kes aka taɓa wannan kujerar, wallahi azimu ta Bola Tinubu ta samu matsala. Za mu yi abin da ya dace har sai sojoji sun zo sun karɓi ƙasar. Mun yi ready, a koda yaushe za mu iya mutuwa akan wannan kujerar ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gashi nan yadda kuke gani, we are ready to go lahira at any time. Kuna dai gani, wallahi a shirye muke, a shirye muke, wallahi azimu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron rayuwarku. Wallahi azimu kujerar Abba, Allah ya kiyaye, ta samu matsala, wallahi ta Tinubu ta tafi. Ƙwaya kuka ce wannan magana a haka take.
Kamar yadda kuke ji dai daga bakin waɗannan matasa na Kano, sun fito sun faɗi cewar lalle su fa akan wannan kujera ta Abba Kabir Yusuf, to wallahi za su iya ba da rayukansu gaba ɗaya, kamar yadda kuke gani. To a nan ne wasu mutane suke ganin kamar wannan kotu sun ji tsoron abin da zai faru a jihar Kano. Waɗannan matasa suna ganin cewa lalle lalle ba ƙaramin bala'i ba ne zai faru a jihar Kano. Shi yasa wasu suke tunanin dalilin da yasa wannan kotu ta yanke wannan hukunci, wato ta yi amai ta lashe. Da ta ce da Nasiru Yusuf Gawuna, yanzu kuma ta zo ta ce Abba Kabir Yusuf shine ya yi winning ɗin wannan zaɓe, duba da wa'annan takardu da ta fitar a jiya kenan. Menene ra'ayinku? Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya, kuma duk wanda zai zama alkhairi a jihar Kano, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Alhamdulillah.